An yi wani zamani a kudu maso yammacin ƙasar Nijar ta yanzu inda aka samu wata shugaba ga al'ummar Azina Hausa da ake kira Sarauniya Mangu. Kalmar sarauniya dai kalma ce ta jagoranci da zarumta da ake siffanta shugabannin Lugu da ita. A ƙarƙashin mulkinta, Sarauniya Mangu ta jagoranci mutanen Lugu cikin nasara, martaba da kuma bajinta. Masarautar Lugu na ɗaya daga cikin masarautun Hausa masu daraja da kuma tarihi. Sarauniya Mangu ta yi fice sosai da hikimarta da zarumtarta da kuma sadaukar da kanta ga al'ummarta. A watan Janairu na shekara ta 1889, bataliyar dakarun da Faransa ta turo domin mallake yankunan tafkin Chadi ta ci gaba da tahiya tana mamaye sassan nahiyar Afirka ta Yamma har zuwa inda ta ci karo da Sarauniya Mangu, wacce ta daƙile wannan tahiya da manya-manyan mayakanta jajirtattu. Kwashi ba daɗin da aka yi a yaƙin Lugu, Faransa ta jiye ma jikinta kuma har abada ba ta manta gumurzun da ta sha ba a lokacin.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Juma'atu babbar rana, 13 ga watan Jumada Ula, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Nuwamba shekarar miladiya 2024. Musoma labarin namu da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya wata ganawa tare da jakadan Ƙungiyar Tarayyar Turai Salvador Francois da Silva, wanda suka tattauna akan hulɗa da ke tsakanin ƙasar Niger da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai. Har ila yau dai a fada Firaminista a ranar jiya an yi wani zama da ya haɗa wakilan ƙungiyoyin ƙwadago da na gwamnati domin duba koken ma'aikata da suka gabatar ma gwamnati a ranar 1 ga watan Mayu da ya gabata, albarkacin ranar ma'aikata ta duniya. Bayan tattaunawa, ga sakamakon da ake iya riƙe ta bakin Dunama Abdu, magatakarda na ministan ƙwadago.
Yarjejeniyar da muka yi sun ƙunshi point-point da yawa. Don point-point kenan da muka yi, akwai wanda gwamnati ta ba amsa. Muka zo muka tattauna, muka shaida musu ga don niyan da a da gwamnati ta ɗauka, kuma waɗansu point-point kin don muna neman wasu mahita.
Daga nasu ɓangare, manyan 'yan kasuwar ƙasar nan su biyar da suka gama kuɗaɗe jimilla miliyan 185 don sayan dankara guda biyar su ne shugaban ɗakin kasuwanci Sidi Muhammad ya miƙa a hannun Madam Burarraiki Jarmakai, shugabar gidauniyar ceton ƙasa, ita ma inda ta miƙa su a hannun jami'an tsaro. Ga jawaban da suka yi bayan sun miƙa wannan gudunmuwa.
Farin ciki da wannan gamuwa da muka yi nan Semat de Semat, saboda opérateur économique wanda ta hanyar chambre de commerce suka kawo taimako ga wajen sojawanmu à travers les fonds de solidarité. Muka yi nazari, muka ce lalle sojawanmu yau ya wuce fiye da shekara da wani abu ana ta yi, ana ta sawo kayayyaki daga frontière na Burkina Faso, tun daga continent, tun daga Burkina Faso har su shigo Niger, su ne suke convoyer kin wannan kayayyakin namu da suke shigowa. To shine muka yi nazari wajen chambre de commerce, muka ce ya tanganta mu diba yadda za mu iya kawo taimako. Cikin wannan taimako sai muka ce lalle yau ya kamata a samu, in son samu ne a samu a sayi tracteur a mika ma sojawa, paske mun san in sun doko kayan nan ana samun bacin motoci. Su ko kayan nan in suka bace, motoci in suka bace, waɗannan terrorist su ne suke zuwa suna doke kayayyaki kuma su ƙone motocin nan. Don ke zaman to yau in suna dai hannun wannan sojawan mu, duk ta yadda za su yi, in dai wata mota ta faɗi, suna iya su hidda kai su jawo kayayyaki har su kai su cikin wani gari inda za a iya aje su, mai kayan ya samo su cikin lamin lahiya ya doko su. Don wannan taimakon da muka yi akan ma mun masoji ne, lalle taimako ne da muka ma kanmu mu da kanmu. Shi kuma muna iya tuna mutane ke cikin shekarar nan guda, presque shekara 2 da sojin nan suke wannan convoyage, dala guda ba su taba doka ga kowa ba, su da kansu. Ko da mutane ma sun tambaya sun ce za su riƙa biyan convoi, sojawa suka ce ba su yi, aikin su ne suke yi, aikin kasa ne suke yi, dole su sa wannan kaya saboda aikin kasa ne. Don shi ne muka diba, muka yi nazari, muka tattubi waɗansu commerçant kinmu wanda suke nan yanzu, sai muka ga budget kin na motocin nan yana tashi miliyon 185. Sai muka sayo motocin nan cikin wata kasa nan kusa da mu, kuma motocin nan ne sabbi ne gal. Wanda suka taimaka cikin wannan saye, akwai etablissement Hudu Yunusa, su ne suka ba da taimako ta miliyon 110. Akwai etablissement Rambazo Musa da su da suka ba da miliyon 30. Akwai Société Soma da ta Alhaji Ado Musa ya ba da miliyon 20. Akwai etablissement Alfata Mohammed Ya ba da shi miliyan 15, kuma DG na SONEF yana nan, Abdurrahman Sidamar, ya ba da miliyan 10, shine ya tashi miliyan 185. Wannan kan saye kaya ne, saye motoci ne a wannan kasa har zuwan su nan muka sallame su yau. Wannan shine yadda farashin su ya tashi miliyan 185.
Bayan wannan kin, gidauniyar ceton ƙasa ta ci gaba da karɓar gudunmuwa a yau ɗin na wasu 'yan ƙasa da suka miƙa tasu gudunmuwa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun ba da.
Mun kawo namu gudunmuwanmu na shugaban Abdurrahman Tchiani. Mun kawo buhun shinkafa guda da 10,000 francs. Wanga ma mun ga yayi kaɗan, amma muna fatan Allah ya kawo mu, ya ƙara kawo mu kuma. Muna godiya ga shugaban Abdurrahman Tchiani da duka al'umman kasa, muna musu godiya.
Yau Allah ya kawo mu nan kuma mun komo kuma tare da groupement groupement na Kwana Kaina. Kullum a Kwana Beri, kullum muna Kwana Beri. Shekaran jiya mun yi Kwana Beri, yau mun yi Kwana Beri, kuma muna ƙara yin Kwana Beri, ba mu ƙare Kwana Beri ba. Ni ce komi ta gari, ni ce madan ta garin tasu, ni nake ba su horo sahiya da rana, nike tare da su. Yanzu ya kai shekara 3 muna aiki tare, muna ba da wayewan kai, muna ba da horo bisa kan tattalin arzikin nasu, inda za su yi tattalin arziki su tara su su da kansu, kuma su yi tattalinta da kansu, kuma su ji daɗin murna, su yi murna da sun cika gurinsu, sun cimma gurinsu. Kenan waɗannan cikin wannan horo sun samu horo cikakka, kanunsu ya waye, sun gane komi da komi, sun san kuma cikin tahiyan aikin da suke yi. Cikin horon da aka yi, an yi musu horo na bisa kan cikakken ɗan ƙasa, me ya kamata ya yi, me ya kamata ya sa ga hannu cikin aikin ƙasar shi, me ya kamata bai kamata ba ya yi na ƙasar shi lalace. Kenan yana tare, sun samu horo bisa kan ci gaban kasa. Kenan shi yasa yau sun ka tashi, yau sun ka ce to su ma sai sun zo sun sa hannu cikin tattalin arzikin da ake yi nan, a tattara a kama ma Niger cikin matsalar da take yi take. Su ma sun sa hannu don su yi godiya, saboda sun san duk abun da ya zo cikin gari, duk abun da ya zo cikin ƙasa, in na alheri ne, in na matsala ne, su dai sun san yana samun su. Kenan a samu a tattala, a sa hannu cikin hannu, a kama musu Cani. Suka ce wallahi suna godewa saboda wannan sun ka zo sun ji daɗin Cani. Cani da shi da tawagar su su kama aiki har gobe suna tare da su. Wallahi in suna samun Cani ya yi shekaru 100 har su ma duk su mutu, Cani yana nan tare da su. Suna son Cani kamar su mutu, suna son shugabannin nasu na Karma har da na Kwanaberi, don inda duk sun ka tashi cikin aikin shi tare da mai gari suke. Kun ga dai tare da mai gari tun jiya, tun shekarar mai gari yana tare da su. Sun gode ma ma'aikatan da ba su horo da ake ce ma 2M Invest, shine mata, kamfanin mata da matasa da yake ba su horo, yana ba su wayewan kai. Sun gode, sun ji daɗi, sun yi murna da sun ka kawo su nan, don ba su san ɗakunan gaba. Suka ce yau sun ji daɗi, sun shiga cikin mutane, sun san lalle suna cikin mutane, suna 'yan Niger. Shi yasa wallahi suka buga gaba, ko gobe wani abu ya tashi, suka ce wallahi a ba su, a sa su. Wallahi suna haɗa, sun kawo da babban murya, suna kira kowa ɗan Niger inda duk yake, don Allah ya huto ya kama shi ma kamar yadda sun kama.
Muka ce za mu yi wannan don kin a Fonds de Solidarité saboda kama ma ƙasa da mahukuntan na CNSP. A yau sanin kowa ne cewa ƙasarmu tana cikin halin da ya kamata a ce mun kama ma wannan gwamnati namu don ta yi abin da zai sa ƙasarmu ta fita daga cikin ƙasashe da ake ƙasƙantawa. A yaya za mu iya wannan? Sai ya kasance muna kawo gudunmuwa a kowane lokaci domin nuna cewa mu 'yan ƙasa ne, domin mu yi yadda ƙasarmu za ta ci gaba. Kuma muna kira ga sauran al'umma da ke cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce duk ɗan Nijar ya sa shi a cikin kanshi, kuma ya yi abin da zai yi ya kama ma ƙasa domin mai da ƙasarmu a cikin sahun ƙasashe wanda suke ji da kansu.
Gare fata ne kolo. Mun gode ma Cani, muna jinjina mishi. Kuma ita Rakiya muna binta 100%. Tunda ta waye muna kai, alhamdulillah. Mun gode. Mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske.
Yau mun zo a sunan ƙungiyar Sauvons le Niger Soutient la Transition don mu ba da gudunmawarmu ta jika 378 da gomiya biyu da dala 40. Donc abin da ya sa mun kai wannan, mun kawo Mun kawo wata gudunmawa don sabili da mu 'yan Nijar ne, sabili mu ƙara ƙarhi abin da ke sa ƙasarmu ta bunƙasa ta je gaba. Kuma muna kira ga babban murya, duk wanda adda aniya ya zo ya bada don yau a cikin souveraineté muke. Kenan dole mu za mu gina ƙasarmu, ba wani zai gina ta ba ta a bayan mu.
Wannan taimako da muka kawo, taimako ba na farko ne ba. Mun yi shi a sunan na farko akan ma'aikata na Ministère de l'Économie et des Finances, kuma mun yi shi a sunan ƙungiyarmu ta Association Islamique Ahli Sunna wal Jama'a. Da akwai kuma wani cadre da muke cikin shi, shi na ake cema REDA. Da kan wannan dukkan mun yi contribuer dan ci gaban ƙasarmu, dan kariya a ƙasar tamu. A bayan wannan kuma, kamar da kuka sani, a REDA muna wa'azi, muna kuma muna jan hankalin 'yan uwa akan a kiyaye duk abin da ya kasance abin da zai kawo tashin hankali, mu kiyaye da shi. Kuma muna jan hankalin musulmai da
Ƙungiyoyin farar hula ta Synergie Niger ta kira 'yan ƙasa da su hito a wani jerin gwano da taron gangami da za su yi don ci gaba da gwagwarmayar tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken inci. Muhammad El Kabir, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula, ya yi mana bayanin dalilan kiran wannan taro.
Dalilin wannan kira da muka yi shine a wani lokaci muke ganin mutane na nan ga ganin alamun kaman al'umma ta ɗan sare bisa jerin gwano da aka saba yi na kawo goyon baya ga wannan juyin juya hali da muka sani tun 26 ga watan Julai wadda ta wuce. Sai ya sa maƙiyanmu suna nan suna wani barazana na tada zaune tsaye bisa tada hankalin ƙasa, tahiyar mulki na ƙasashenmu uku na nahiyar Sahel, wato AES kenan. To sanadiyar wannan sai muka ce ya kamata na farko mu gwada ma mutane da cikin kokuwa ne ake, bai kamata ba ma a ɗan yi ɗan gyangyaɗi balle ma a ce a yi kwana. Na biyu, ya kamata akwai alƙibla wanda muka ɗora ma kanmu da muke so mu kai da har yanzu ba mu kai ba. Mun kori sojojin farautar Turawa waɗanda suka zo suka kawo mana tashin hankali. Ya kamata mu tambayi kanmu me yasa sojojin Turawan ga suka zo, saboda a wani lokaci a ƙasashenmu an fara zancen muna so mu yada wannan kuɗin da muke amfani da ita da ake ce ma franc CFA, mu ƙirƙira kuɗi namu. Waɗannan tsohin shugabanni, ko da yake su ma a yaudarance ne suka so su yi wannan, sun ɗan yi wannan niyya, sai aka kawo ta'addanci domin a hana tattalin arzikinmu ta ci gaba. Yanzu da muka gane muke fatattakan 'yan ta'adda kuma muka kori masu kama musu sojojin Turawa, kenan yaƙin ga bai kamata ya ƙare ba sai mun kori wannan kuɗin da muke amfani da shi, wato franc CFA, mu ƙirƙiro kuɗi namu. To saboda shine muka ce mu tunatar da magabatanmu na ya kamata fa a yi ƙoƙari a yi ƙirƙiro wannan kuɗi. Hutanmu gungun ƙawantaka CEDEAO, a namu gani mu mun huta, a nasu gani bisa takardunsu sai 28 ga watan Januwari na shekara 2025 wannan hutan namu za ta tabbata. To saboda shine ba su so a kai wannan maulidin, suke nema su yi ta da zaune tsaye na su hamɓarar da mulki guda cikin ƙasashe uku mu na Sahel. Mun gane hutanmu CEDEAO ba wai hukumominmu ba ne suka zaɓa, al'umma ne ta zaɓa, hukumomi suka yi abin da al'umma ta sa su. Kenan muna goyon bayan su 100 bisa 100. Mun ji mutane sun huto suna barazanan wai ya kamata a yi zaɓe. Tsakani da Allah, shekara 30 na siyasa da aka yi, aka yi kashe-kashe, aka yi ɓanna iri-iri, talaka ya ta kuka, har talaka ma bai ma san ba in shi ɗan ƙasa ne. A shekara ɗaya kowa ya san alherin da muka gani, ba sai na zana su ba, duk kun san su. To tsakani da Allah, mi zai sa in ba mutum ya zama butulu ba na neman ka kawo wanda ya ma makirci a da akan ko wa'anga sun yi? To saboda shine muka ce zancen zaɓe ba ta ma taso ba, tunda zancen zaɓe ba zancen mulki ba ne, zancen mu talakawa ne. Mu kuma talakawa da muke cewa ban mu so a yi zaɓe, menene yasa muka ce ban mu so a yi zaɓe? Wa'anga hukumomin sun iya sun kori Turawa, abinda ɗan siyasa da in ka ce mishi ya kori Turawa, ca zai kai maƙiyin shi ne. Na biyu, sun kawo rangwame bisa harkar tahiyar su shahe ma talaka kuka, bisa harkar lahiyar jiki, bisa harkar siminti, bisa harkar kananzir, abubuwa masu yawa. Kenan mu abin da muke so, muna kiran al'umma su huto dafifi. Saboda menene? Yau abin da ake so, kokuwa ga in ana so a tarwatsa ta, so ake al'umma ta yi ta kwana. Kun ga kwanaki an ta zancen na hukumominmu ɗan siyasa kaza suke ma aiki, wane suke ma aiki, ƙarya ne. Wannan duk so ne ake a sa su hushi, a sa ku al'umma ku yi hushi da su, ƙarya ce.
Ba su nan ga ma kowa aiki, talaka suke ma aiki, saboda inda suna ma wa'yancan aiki ba za su kawo rangwamen da su wa'yancan ba su yi ba a da. Kenan kan mutane su yarda a yaudare su, ku huto da fifi don ku gwada ma munahikan duniya da mun yarda a yanzu ƙasarmu ta ƙwace incin kanta ta dawwama. Kiran da muke yi, gobe ƙarfe 8 kowa ya huto a zo Place Toumo, mu yi tahiya mu je Place de la Concertation. Malamai za su yi wa'azi, su yi addu'a, mu yi jawabi koke-kokenmu da muke haɗi, saboda hukumomi duk kukan da muka yi suna ji. In akwai koke-koke da korafe-korafe sai mu haɗi, za su ji kuma za su kawo gyaran huska. Kenan kan wanda ya bari a bar shi baya, kai da ka ji ka haɗi ma ɗan uwanka, gobe ku huto. Kuma alhamdulillahi, wannan jerin gwanon mu talakawa mu muka kirkiro shi, mu muka ce za mu yi, kuma yau talakawa da kansu kenan gaba da gudunmawa. Wani ya kira ya ce zan baku kujera 20, wani ya ce zan baku kujera 50. Babu kaddaran kowa daga wajen hukumomi. Iyaka in sun zo gobe, in ba su zo ba, mu dai jerin gwanon yi za mu yi.
Mu koma a fannin ilimi, inda a jiya ne aka kaddamar da bikin soma rajistan sunaye na ɗalibai masu neman jarabawa BAC ko BTS na ƙasa a yanar gizo. Daga ranar yau 15 ga watan Nuwamba, duk ɗalibai suna iya rubuta sunayensu a yanar gizo. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Dr. Ahmadu Hammaji Isa, shugaban sashen rajistan sunaye.
Kungiya mai tsare-tsaren BAC da OBEX sun gayyace mu uwayen yara mu zo mu hallara mu kama musu wajen wallafa wannan rana ta fara rubuta sunayen yara ga jarabawa ta BAC da OBEX. Muna musu godiya. Don mu abin za mu haɗi jan hankali ne ga uwayen yara da yara da kansu kuma da mushannin lakwal. Saboda duka shekara mu uwayen yara sai mun zo mun gudo mun yi gurfana mun nemi directeur na OBEX a ƙara mu lokaci, saboda akwai kurakurai da yawa da ake gani. To wan bana muna fata duka iyaye su bi so da kaha yaran nasu wajen rubuta sunayensu, ko mushannin lakwal su bi so da kaha yadda ake rubuta sunayen yara, saboda ka a samu kuskure. Kuma muna so wannan lokacin da aka tsaida na wata 3 har lokacin da yake kaiwa kowa da kowa ya kammala ya sunan iyayen shi. Abin da muke fata kuma duk kurakuran da adda kwai a gyara su tun da wuri.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku tarbi Abdurrahman Sidi ɗauke da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.